Ai ni ji na nake yau kamar wata sabuwar amarya saboda kana kusa da ni.
To ai wani lokaci ne ba kya nuna min soyayya sosai, sai in ga kamar ni na fi damuwa da ke, amma ke baki damu da ni ba.
Baby, duk irin soyayya da nake nuna maka zaka ci bana nuna maka soyayya.
Amma kin gani, sai in kira ki sau 5 a rana, in zo gidanku sau 3. Ke ko abinci zan ci fa, wallahi sai in ga kamar ke ce yake bani a baki.
Kai baby, anya kuwa?
Ba za ki gane ba ne shi yasa. Wallahi son ki a cikin jini na yake. Duk numfashi na tunanin ki nake. Ke ni ban ki a ce na kasance tare da ke ba a ƙarshen rayuwata.
To ai baby, ni ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ba zan iya rayuwa babu kai saboda ina mugun son ka, baby.
Dan Allah?
Ina son ka. Ko Umma ta ce ba ta son ka, wallahi ni ko guduwa zan yi tafi a yi mana aure.
Eh? Insha Allah ma ba za a haka ba. Insha Allah burin mu zai cika da yardar Allah, sai mun kai inda masoya suke kaiwa.
Insha Allah.
Hakika yaudara jini ce.
Yarda na so kiran Allah.
Amana a soyayya ta yi ƙaranci, sannan cin amana a gare ku ta zama ruwan dare.
Malam, lafiya? Ya za ka zo ka same ni ni da budurwata kawai za ka zo kana wannan maganganun?
Dakata, ba da kai nake ba. Za ki iya nuna rashin sani na a nan gurin, saboda kin shirya yaudara a cikin zuciyarki, wanda baki da mafita a halin yanzu, ganin cewa na ganki iri iri bayan rantsuwa dubu da kike akan cewa baki da kowa, baki tarayya da kowa.
Wai tsaya, wai littafi kake karanta ko magana kake? Ban fa gane inda ka rusa ba. Ya za ka zo ka same mu kawai ka zo kana ta wani batu? Ka gane wadda kake tare da ita kuwa? Ka gane waye a nan kusa da ita kuwa?
Malamin makaranta ne, kuma tarihi na zo ina baku. Za ta iya sanin ko ni wani malami ne a tare da ita, saboda tun daga aji ɗaya na fara koya mata karatu har zuwa aji 6. Yanzu tana
Ni ban kuma san shi ba. Ban san shi ba kwata-kwata.
Baki san ni ba.
Wallahi baby, ban san shi ba, ban san daga ma ina yake ba.
Da za ki so shi mai san ki ke yar yarinya.
To ai a kai ka ce malamin ta ne, aji kake bata karatu, nan kuma ba aji ba ne. Ya kamata ka fahimci bambancin aji da kuma waje. Ya kamata ka fahimci nan masoya ne suke zaune suna gudanar da sha'aninsu na soyayya. Dan girman Allah ka ba mu.
Dakata, aji ba sai na karatu ba. Akwai aji ya fi dubu da ke cikin zuciya. Akwai aji na masoya. Ta san dukkanin abin da nake nufi.
Ina tunanin kana so ka ce ita ma budurwarka ce, kuma kana son ta, kuma kun taɓa soyayya da ita.
Ba taɓa maka ni na share da ita ruwan soyayya har zuwa yanzu. Na rasa me ya ɗaure zuciyarta ya juyar da shi. Ya sa ta hango duhun da ba zai taɓa fitar da ita haske ba, bayan tana cikin duhun ta fita.
Ai dama ita soyayya tsuntsu ce, tana tashi daga kan wannan ta koma kan wannan. Ya kamata ka gane cewa tsuntsun soyayya ka ya tashi daga kanka ya dawo kaina, saboda ko za ka duba yanayi da kira da komai da komai, ka san cewa ni ba sa'anka ba ne. Ya kamata ka gane cewa Maryam budurwa ta ce ko mata ta ce, ni zan aure ta. Kai din baka isa ka mallake ta a matsayin mata ba.
Na isa har na yi yawa. Saboda idan har ban yafe mata ba kan abin da ta min yanzu, na tabbatar babu makawa sai ta kasance cikin fushin Allah. Dan wannan sabo ne mai girma, babu sabon da ya wuce yaudarar zuciya a gurin masoya.
Baby, ka san me? Na gano wannan mutumin. Shi ne kwanaki ya gani ina tafiya ta gurin ƙofar gidanmu, yana ta kallo na, yana ta kallo na, yana ta kallo na. Ya ce yana so na, 'yan mata me me banza da shi, ya share shi. Shi ne yanzu ya zo yana min irin waɗannan abubuwan, amma ka share shi ba komai. Kuma yana soyayya da ƙawata, ya zai zo ya ce zai yi soyayya da ni? Ta ya zan yi in yarda?
Gaskiya.
In ba shi ne babban mayaudari.
Na ƙara jin sanki Maryam a cikin zuciyata. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa ke ce masoyiya ta amana, wadda za ta zauna da mutum duk halin da yake ciki, sannan kuma wanda za ta riƙe mai amanar shi. Duk da dubban masoyan da suke son kika zaɓe ni a matsayin ni za ki rayuwa tare da ku. Na gode ma Allah da na samu wannan.
Wannan shi ne rayuwata. In gaya maka, in za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka je ka nemi wata. Ba zan iya rayuwa babu shi.
Alhamdulillah, na gode. To yanzu ba zan ƙara miki wata magana ba akan soyayyar mu. Wataƙila idan kika shiga cikin tsanani, cikin uquba, cikin kunci, za ki iya dawowa gare ni yayin da ba ki da wata alfarma a tare da ni. Tabbas na yi kuskuren.
Baby, ya yake mana haka? Ya yake mana
Ki dakata, ba da ke nake magana ba. Na yi kuskuren rashin ansan soyayyar Husna a matsayin jigon rayuwata. Na ba da alƙawari da amana a gare ki A matsayin ba za ki taɓa ci min ba. To amma babu shakka ba makawa. Halin mata na tabbatar da shi daga yau. Kuma da yardar Allah da izininsa. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi. Kallon ki a hanya ba zan ƙare yi ba, bari in ƙara furta kalaman soyayya tare da ki.
Ruwan hawaye na ba zai bar zuba ba, habarabin